بسم الله الرحمن الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم
اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna Asabar 15 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. A darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida. Mun kwana a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim, aya ta 74. Mun za mu tashi aya ta 75, shine faɗin Allah ta'ala, mal masihu ibn maryama illa rasulu. A annabi Isa ɗan Maryam, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce bai zamo face manzo ne kamar manzanni wanda suka shuɗe, illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, face manzo ne wanda manzanni kafin sa sun shuɗe, wanda yadda Allah yake ɓance shi da shashin mu'ujizozi mabayyana, to haka yake ɓanci waɗannan manzanni da suka gabata shashin su, su ma aka keɓance su da mu'ujizozi mabayyana don bayyana a gaskiyarsa, kamar yadda yake ɓanci su ma shashin manzanni da mu'ujizozin su ma don bayyana gaskiyarsu. Raya matattu akan hannunsa da Allah ya yi tabaraka wa ta'ala, to haka Allah ya raya sanda a hannun Annabi Musa alaihi salam. Sanda sandararren abu ne wanda ba yi da rai, amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi ya motsa shi, ya nufi ya busa masa rai, to sai Allah ya busa masa rai ya mai da shi mucijiya a hannun Annabi Musa alaihi salam. So da haka abin da Annabi Isa ya zo da shi ba abu ne farau ba, ma'ana magabatansa annabawa su ma sun gwada mu'ujizozi makamantan mu'ujizar da Annabi Isa ya yi alaihimus salam. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. So da haka idan kuma an halitta Annabi Isa ba tare da mahaifi ba, to an halitta Annabi Adamu ba tare da mahaifi ba, ba tare da mahaifiya ba. Kaga wannan ya fi zamowa baƙo a haƙƙin mu mutane, shi a haƙƙin Allah duk ɗaya ne. Yau ba wani bambanci tsakanin yayi Annabi Isa daga Nana Maryam kawai da kuma yayi Annabi Isa ba uwa, Annabi Adamu ba uwa ba uba, da kuma yayi mu da uwa da uba, shi duk ɗaya ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau da ita na Hawwa'un da aka yi ta daga jikin Annabi Adamu kuma babu uwa, to duk wannan abun Allah ɗaya ne. Illa iyaka a ganin ɗan adam, a ganin abun halitta, shine zai ga cewar ai lallai a Annabi Adamu ya fi zamowa wato abinsa ya fi zamowa baƙo fiye da na Annabi Isa alaihi salam. So da haka duk wannan abin da ake gani Na yin waɗannan ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwada a cikin halittarsa, dukkaninsu Annabi Musa ɗin alaihi salam da ya yi mu'ujiza ta sanda, da shi Annabi Isa da yake raya matattu, da yake warkar da marasa lafiya daban-daban, dukkaninsu mazahiru shu'unihi wa af'ali, mabayyana ce ta sha'anin Ubangiji, mabayyana ce ta aikin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Duka Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da ka gani yana faruwa a kauni kawai mazahari ne na sha'aninsa. So in ka ji bayan Allah suna cewa shuhudi, to wannan suke nufi shine shuhudi, su kalle ka a matsayin mabayyana ta sha'ani.
Na'am.
Mazhar da ya ce kulla yawmin huwa fi sha'an.
Na'am.
To duk abin da kake gani a kaunu, to wannan mazahir ne na wannan shu'un din na Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Saboda haka wannan kallon ne zaka ji suna cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka kalla yana da wata shaida, yana da wata alama wanda take nuna maka Allah ɗaya ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan shine daga nan mutum yake fara tafiya har zuwa ya hau wato makamai na manyan bayin Allah. Daga sana haka ne haka samu tauhidi, tsantsan tauhidi. An fahimta? A lokacin da zaka kai mutukar da wato baka ganin amfani ko cutarwa daga wani halitta.
Na'am.
Shi waɗannan shu'un ɗin, duk abin da suke faruwa a kaunu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Allah ya gama da su, su ne maƙadirar halƙi kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000.
Na'am. Allah.
Duk abin da za a yi a kaunu Allah ya riga ya gama tsara shi kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000.
Na'am.
Kaga wannan lokacin aikin waye? Ba kowa. Sama da ƙasa ba a yi ta ba. To amma abin da za a yi a halitta Allah ya gama. To a lokacin aikin waye wannan aikin za a kirawo shi?
Allahu akbar.
Aikin Allah ne ko? Haka za a kira shi. To yanzu da ya halitta halitta ya bayyanar da aikin ta cikinsu, ya zama ba nasa ba ko nasa?
Nasa ne.
An fahimta?
Na'am.
To dai nan ake so a zo.
Na'am.
An ji ana cewa fana'i da shuhudi, to dai wannan ne.
Na'am.
An fahimta? Eh, nan ake so a zo. Kakka yadda wani abu ya sa maka hijabi.
Na'am.
Yawwa, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Yawwa, Ubangiji shi ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Wato shi yasa kaji a nan yayi magana ya ce wa inna ma Musa wa Isa mazahiru shu'unihi wa af'alihi.
Allahu akbar.
Dahir dai Annabi Musa da Annabi Isa mabayyana ce ta sha'anin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da aikinsa. Saboda haka idan Allah ya taimake ka kai istigraki sosai da kyau a cikin kallon halitta a haka, to shine yanci.
Na'am.
Shine yanci, hurran muqanna'a da kake ji Shobara yana cewa ka rayu hurran muqanna'a, wato ɗa mai cikakken yanci ka rayu, to shine ka samu haka.
Na'am.
Kuma sai abubuwa su daina ɓata maka rai sosai.
Allah.
Kuma kai dai ga ka a nan, amma fa kai a rayuwar barzakh kake yi. Ga ka a duniya, amma gaba ɗaya ka fita daga duniya ka koma barzaki.
Allah.
To tun da ka koma barzaki, to a nan ne na barzakun ma sai ka dinga ganin su, saboda ai ka zama su.
Allah. Allah.
Ruhi ya dilmiye rayuwarka gaba ɗaya, ya zama ya fi jiki tasiri. Yanzu mu jiki ne ya danne rai.
Haka yake.
Yauwa, da haka to shi sa sai ka ga duk awalimu iya wannan alam ɗin kawai muka sani ita muka. Amma idan ruhi ya danne jiki, ya fi shi ƙarfi, ya fi shi tasiri, ba abin da zai hana ka ga duk alamul arwahin da ake magana da shauransu, ba abin da zai hana ka gani.
Allah.
Da haka kaga shugaba alaihi salatu wassalam da ke yafi kowa tsarki alaihi salatu wassalam, shi rayuwa yake da kowane alam. In ya je makabarta kome na gani. An bayyanta? Saboda haka yayi rayuwa wannan tamu na sutiya, wannan tamu ga ta yana yi saboda shi basharu ne alaihi salatu wassalam. Wannan kuma bai hana ya kuma yi rayuwa ta barzako ba. So in ya ga dama ma kawai sai ya ƙi ci ya ƙi sha, ya ɗau lokaci ba ci ba sha. An bayyanta? Saboda gaba ɗaya shi alaihi salatu wassalam ya yi sai ɗara akan wato jiki, jasadinsa baya jansa baya.
Ya fi ƙarfin wannan alayhi salatu wassalam. Saboda haka in ya ga dama sai ya ƙi ci ya ƙi sha, saboda ya san da ci da sha ba su da alaƙa da ƙosarwa. Ko an ci ko an sha ko ba a ci ba ko ba a sha ba, sai Allah ya nufa za ka ƙoshi. Kuma Allah mai iko ne ya ƙosar da kai ba tare da ka ci ba ka sha ba. Ya yi ta haƙuƙi da wannan muƙamin alayhi salatu wassalam. Da haka ya san ba wani abu mai tasiri ba Allah ba, ba wani abu mai tasiri ba Allah ba. Da haka sai su alamul malakut ko alamul arwa almujarrada, alam inda rawuka ne suke rayuwa tsuransu babu jiki, wannan shine daga sama ta ɗaya zuwa Sidratul Muntaha ko?
Na'am. Na'am.
To sai yayi mu'amala da su, su ma ga mala'ika kaza nan gashi nan ya taho, mala'ika kaza mai kaza shine kaza shine kaza, ga Mika'il ga Israfilu sun taho kawo aya kaza, haka duk sai ya faɗa, ga Jibrilu ya zo kaza kaza, kai kuma baka gani.
Allah.
An fahimta?
Na'am.
Sannan sai ga aljanu, saboda shi babu wani laɗifin abu da zai ɓuyan masa shi, babu shi alayhi salatu wassalam. Shi kuma mu abin da yasa aljanu suke ɓuyan mana saboda laɗafar su, idan mu ba iya riskar su.
Na'am.
To shi kuma mala'ika ya fi aljani laɗafa, shi ma aljani baya ganin mala'ika saboda ya fi shi laɗafa. To amma shi duk waɗannan halittun alayhi salatu wassalam da wannan awalimu ɗin ba wanda baya gani. Sannan kuma shi ba wani abu da yake tare shi idansa, a ce wani abu ga katanga nan ta tare masa ya gami abin da yake bayan katangar, a'a ba wannan alayhi salatu wassalam. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Saboda shine wato shine akmalul makhluqina alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau ya fi kowa cika. To amma idan ka samu wirasa ta wato daina ganin tasirin abubuwa ta hanyar haka, to shikenan kai ma sai ka ga rayuwa barzakiya din, sai ka ga kana yin ta amma kuma kana nan duniya. Da haka in Allah ya so sai buɗe maka abin da ake a kabari din, sai ka ji ko sai ka gani. An fahimta? Bayan Allah mu makusanta duk gashi nan sun gagga abubuwa na mamaki a makabartu da kabarurruka da yin magana da na kabari. Wannan duk ba wani abu ne mai wahala ba.
Allah.
A kai abun ka ne mai wahala, tunda baka ma yadda ana yi ba, balle ma ka nema ka tashi kai himma ka nema, kaga kai abun ya zai baka wahala.
Na'am.
Na'am.
An fahimta? Saboda baka ma yadda da abun ba.
Na'am.
Amma shi abun din na Allah ne, kuma shi kore abun kamar kore kudurar Allah ne, saboda shi mutum ai ba shi yake ba kansa ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake yassare masa.
Ƙwarai.
Yau ya yassare masa, ya hore masa. Duk abin da ka gani mazharu shu'uni ne.
Na'am.
Duk abin da ka gani, duk wani motsi da ka gani, to mazharu shu'uni ne.
Na'am.
Ba a taba wani abu da ya fita daga sha'anin Ubangiji ba, ba a taba yi ba kuma ba za a taba yi ba.
Babu. Ƙwarai.
An fahimta? Ba a taba yi ba kuma ba za a taba yi ba. Wannan daga nan kake samun ma'arifa, kake samun taraki. Sai kaga komai tajalli ne na wannan shu'un din, tajalliyatu ne. Amma Allah shi ya riga ya yi su ya gama kafin ya sama da ƙasa.
Mm.
Da ya tashi kuma ya yi halitta, kowa sai aka ware mai ofis ɗinsa a cikin wannan aikin da za a yi a wannan ma'aikatar. Wani haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum muyassarun lima khuliqa la, kowa an hore masa aikata abin da aka halicce shi dan shi.
Allahu Akbar.
Saboda haka kawai aka hore kowa sai a ware wannan sunansa wani dan wani a kabila ta kaza, zai rayu lokaci kaza, zai yi kaza da kaza, guri kaza da guri kaza, zai mutu lokaci kaza, zai bar zuriya kaza da kaza da kaza da kaza, duka an yi lokacin yana yi, shikenan kawai sai abin ya faru. Akwai lokacin da za ta kai a danƙa wa mala'iku masu kula da kai, lokacin da halittar ta taho mutum yake ciki sai a tura masa mala'ika.
Mm. Mm.
Ya bi aduwar shi ɗan adam, wasu aduwar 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 daban, duk da ɗaɗɗu ne mu, duk ba tuni an riga an yi, ai akwai rawuka ai alamul arwa.
Ƙwarai.
Wannan rayuwar da aka yi da irin har aka zo lokacin da mutum za a shigar da shi cikin mahaifiya kwana 40 nudufatan, Summa yakunu alaqatan mithlu zalika, summa yakunu mudghatan mithlu zalika, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfuku fihi ruha. To duk kaga wasu aduwar ne, kai ne dai kake caccanja aduwar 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 aduwar, ka canza daga wannan matakin ka koma wannan, daga wannan ka koma wannan, daga wannan ka koma wannan. A tun a nan mala'ika za a fara ba su duti ɗinka. Menene ya Ubangiji, namiji ko mace, yan biyu ko ɗaya, wanda zai rasu ko siɗu ko zai rayu, bari za a yi ko kuma za a haife shi. Sannan in an haife shi to famal amalu, me yi aikinsa, menene, shaqiyun ne au sa'idun, dan wuta ne ko dan aljanna, ya arzikinsa, famar rizqu, menene zai ci. Duk a lokacin za a gama, ga iya abincin da mutum zai, ga iskar da zai shaƙa, ga kaza da kaza da kaza da kaza. To nan an danka dutin mutum kuma hannun mala'iku har a fito da shi. Aka fito da shi to ya fito. To akwai raqibu atidu, akwai mu'aqibatu, mala'iku wannan duk nasa ne, sai ka irga su, su 10 ne. Mala'ika 20 kullum yake ma duti, ba kafiri ba musulmi suke duti. Illa iyaka shi kafiri akwai wasu wanda ba sa aiki a tattare da shi saboda rasa wasu ayyuka. Misali mala'ikan da ake wakilta wanda shi aikinsa rubuta salati kawai. In kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati shine yake rubuta. Akwai mala'ika na musamman cikin guda 20 ɗin nan. Sai wato guda 10 ne, illa iyaka 10 suna zuwa da asuba su tafi da la'asar, wasu 10 su zo su kai dare zuwa asuba, haka suke. Akwai mu'aqibat masu gadin ka, sannan masu gadin naka lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi min khalfi yahfazunahu min amrillah. Waɗannan din su ma wato akwai wanda in suka zo da safe za su tafi, su ma wannan su zo da yamma su ma su tafi. Su aikin su gadin ka kawai suke yi, yahfazuna min amrillah. A cikin su akwai wanda in kai bacci kawai gadin bakin ka yake, ba zai taɓa yiwuwa maciji ya shiga bakin ɗan adam ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ko musulmi ko arni ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai wannan mala'ikan yana tsaye, shi aikinsa kenan, duk yadda za a yi ko ya tashe ka ko kuma ya san yadda zai da macijin, amma dai maciji ba zai shiga bakin ka ba. Aikinsa kenan ya tsaya akan wannan. Su 10 Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu ya kawo su cikin littafinsa Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid Al-I'tiqad.
Na'am.
So da haka haka suke. To duk wannan abubuwan da ake yi, wannan addu'ar ɗin da mutum yake canja, duk an riga an yi an gama. Sai dai lokacin bayyanar abin ne da Allah ya hukunta, to sai lokacin yayi sannan zai fita. To daga nan sufaye da suka san haka, shi yasa zaka ga rayuwarsu ta fita daban. Wani lokacin zaka ga suna yin wani abin kaman ba na mutane ba. Akwai wani abu da zaka zo a musu na cin zarafi da cin fuska da rashin kyauta da rashin arziki, zai ga ba su damu ba. Sai ka ga mai musu hakan ma suna bibiyarsa, suna lallaba shi, su ne masa abu, shi ya musu shari, suna yi masa alheri, su ne masa, to duk shi ba kalan sun san hoti ho ne shi.
Allahu akbar.
An fahimta? Suna sunkuyawa wanda ya shiryo lamarin.
Allahu akbar.
An fahimta? Yawa, wanda ya shiryo lamarin, wanda duk Allah ya shirya lamarin, kuma shi duk abin da ya shirya da hikima. To tun da ya shiryo ya maka tsiyar sunkuya, an fahimta? Ka kallo Allah cikin lamarin. Shi kuma Allah ka san yayi abinsa, to ka sunkuya masa. Sawa'an ka gane maslaha ko ba gane ba, ka gane amfani ko ba gane ba, Allah ne yayi shi kuma hakimu ne ya kira kansa. To sunkuya. Ina ba ta an fahimta. To shine nan Imamu Sabuni yake faɗa cewa su Annabi Isa da Annabi Musa mazahir ne na shu'unin Ubangiji. Da haka duk abin da aka gani nasu na ayoyi da mu'ujizozi, to so ake su shiryar da kai zuwa mahaliccinsu, ba su ɗin ba. An fahimta? Duk abin da ka gani ya tuna maka Allah. Duk abin da ka gani a halitta ya tuna maka Allah. Ko menene ka gani, ko wane irin motsi ka gani, so ake ya tuna maka Allah. An fahimta? To shine da haka ake samun taraki, ake samun kusanci. Allah ya taimake mu. Sai ya ce wa ummuhu siddiqatu, Nana Maryamu wato ta isa mutuƙa a cikin gaskiya.
Na'am.
Siga ce mubalaga. Siddiqatu ta isa mutuƙa cikin gaskiya, ma'ana ta hau muƙami na siddiqiyya.
Na'am.
An fahimta? Wanda babu wata martaba samanta sai annabta.
Eh, wa man yuti illaha war rasula ci fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, sai ce was-siddiqina. Saboda haka ita na Maryamu tana nan layin, ba wata martaba samanta sai annabta, ta ƙura maleji a wulaya. Yawwa, in ka je muƙamin ka zama siddiqi, to ka ƙura maleji a wulaya, abin da yake saman ka kawai annabta ne. An fahimta? Saboda haka sai na Abubakar, Allah ya ƙara musu yadda, dukkaninsu sun ƙura maleji a wulaya. Kawai Allah bai shiryo akwai annabawa bayan annabawa sallallahu alaihi wasallam. Yawa, da annabawa bayan manzo Allah duk sai kaga an naɗa su annabawa. Yawa, su sai na Abubakar, sai na Umar, duk sai a naɗa su annaba, duk sun ƙura maleji. Ana cewa sai na Ali na cewa ko kiyama ce ta tashi ba zai ƙara yadda da Allah ba, saboda ya ƙura maleji. Yanzu mu da ba mu gagga su Jibrilu ba su waye, sai muka je kiyama ya kaga Jibrilu, sai kaga su waye, ka ce duk gasu, sai ka ji ka ƙara yadda ko abin da da baka gani ba ake gaya maka, su siradi an ce gashi su menene. To shi ya ce ko kiyama ta je ba zai ƙara yadda da Allah ba, ganin wasu abubuwa ba zai sa su ƙara mai yadda, ya gama ƙurewa a maleji, ya yadda da Allah 100%. Sai da na Ali kenan, Allah ya ƙara masa yadda. To da haka in ka kai wannan muƙamin kam, in duk duniya za ta bar Allah, to kai ba za ka bar Allah ba. Eh, in duk duniya za ta bar Allah, kai ba za ka bar Allah. To ai Allah Tabaraka wa ta'ala ashhadaka qurbahu, ya gwada maka kusancinsa. To me kake tasarrufi ne kai kanka ya hore maka yi ko qalbul a'yani, duk abin da kai ake yi kai ma an hore maka yi a matsayinka na bawansa. Shi ne da ma'anar kuntu sam'a wallazi yasma'u bihi wa basara wallazi yubsiru wa yada wallati yubsiru wa rijlahu allati yamshi biha wal in sa'alani lahu yanna wa la in ista'azani lahu idanna. Shine kuma law aqsama ala allahi la abarra. Ka kai matakin da abin da kace ayi ake. To kaga me za kuma a ɓoye? Ba wani abu da za ka ji wanda wato za a ƙare ka da shi in ba muƙamin annabta ba. To shi kuma annabi Muhammad shine al'aqib fala nabiyya ba'da, shine na ƙarshen annaba, ba annabi a bayansa. To ummu siddiqatu kana ya akula ni da'am da annabi Isa alaihi salam da nana Maryamu alaihi salam, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce dukkaninsu suna cin abinci. Su ɗin nan ababen halitta ne kamar sauran halitta. An halicce su daga ƙashi da nama da jijiyoyi da ɓargo. Sau da haka a cikin haka akwai ishara ta tausa cewar wanda yake cin abinci dole ya buƙaci zuwa fitar da wannan abincin. Wanda ku halinsa ya zama haka, to ta yaya zai zama abin bauta? Ta yaya za a riya cewa shine Ubangiji? An bayyanta. To shine aka ce duk wanda ya ɗaga wani sama da matsayinsa, to sai ya jawo masa zance irin wannan. An fahimta? Yawwa, kaga nan ai an sassako da an nuna bashariyar annabi Isa da Sayyida Maryam karara. An fahimta? Yawwa, ai su ma makhluqai ne kasa'iril makhluqina. Su ɗin nan su bin yadda shauran halitta suke, su haka halitta su haka. Yadda mutum yake buƙatar ya ci ya sha, abin da ya ci ya sha kuma ya fitar da shi, su ma ba su fita daga wannan ba. An fahimta? Ci da sha kuma ba kasiyar ɗan adam ba ce, dabbobi ma suna ci suna sha. Ina ba da an fahimta. Yau wato duk sanda ka ɗaga mutum sama da matsayinsa sai ka jawo masa ƙasƙanci. Wannan ƙa'ida ne. An fahimta? Ko a waliyai ka ce ai waliyi kaza kaza ne, ka faɗa abin da ya wuce matsayinsa, to sai ka jawo masa ƙasƙanci. Ƙa'ida ne. Sai ka ja mai zagi, sai ka ja mai wulaƙanci, sai ka ja mai abubuwa iri daban-daban. Wannan ƙa'ida ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. So da haka ce kana ya kula da ta'am, to ta yaya za a riya kuma cewa su abun bauta ne? Unzur, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai duba kaifa nubayyinu lahumul ayat, daƙa muke warware musu wato ayoyi mabayyana wanda suke wato rusa abin da suka kudirce shi na allantakar annabi Isa da Nana Maryamu da shauran abin da suke kudircewa na aƙidu wanda suke na ƙarya. Allah ya ce sun manzur anna yufakuna, sannan ka sake yin duba ƙaƙa suke juyar da kai ga barin jin gaskiya da karɓarsa. An fahimta? Eh, saboda haka da lura da gaskiyar Bayan duk wannan bayani da ake musu, tare da cewar wannan bayanin ya fi rana bayyana, eh, ya fi rana bayyana, amma duk da haka sai su ji su kauda kai su ƙi karɓa. Wal Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ga ya musu, ya Rasulullah alaika salatu wassalam, ata'buduna min dunillahi ko?
Na'am.
Kuna kwa bautawa abun bautar da ba Allah ba, ku fuskantar da ibada ku zuwa wanda qul atabudu min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wanda bai da ikon ya amfane ku, bai da ikon ya cutar da ku. Wallahu wasamiul alim.
Na'am.
Wallahu huwa samiul alim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine as-sami'u, mai ji ga faɗin ku, al-alim, masani da halayen ku. Ayat ta tattaro inkari gare su yayin da suka bauta wa wanda yake ya sifantu da gajiyawa ta wajen ije cuta ko jawo amfani. Yauwa, wanda duk zaka bauta wa ba Allah ba, to bai mallaki ije cuta wa kansa ko ga waninsa ba, bai kuma mallaki jawo amfani ga kansa ko ga waninsa ba. Allah shine annabi'u, shine kuma ad-daru, subhanahu wata'ala. Na'am.
An ja. Qul ya
Qul ya ahlal kitabi, Allah tabaraka wata'ala ya ce ga ya musu, ya Rasulullah alayka salatu wassalam, ce ya ku taron Yahudi da Nasara, la taglu fi dinikum, kada ku ƙetare iyaka cikin addinin ku, wato ku isa mutuƙa cikin wato ifradi, faifayewa, kamar yadda magabatanku suka wuce gona da iri, gairal haƙƙi, wani gaskiya, ku ce ga akan sha'anin Annabi Isa cewa Annabi Isa ko abun bauta ne ko kuma ɗa ne ga abun bauta na gaskiya. Kada ku yi haka, wannan wuce gona da iri ne. Imamul Qurtubi ya ce shi kuma wuce gona da iri na Yahudawa shine faɗinsu ga wato ga Annabi Isa, tuhumar da suka yi wa Nana Maryamu, kamar yadda Allah ya faɗa, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. An fahimta? Yawa, yayin da suka ce ta zo da ɗa babu mahaifi. An fahimta? Abinda suka tuhume ta da wannan shine wato wuce gona da iri na Yahudawa. Su Yahudu ba su yarda da Annabi Isa ba alaihi salam, saboda haka sun wuce gona da iri, sun ce an zo da shi ba tare da mahaifi ba. Su kuma wuce gona da irin Nasara shine suka ce kuma wato shi abun bauta ne. Kun ga lamarin Allah ko? Abu ɗaya ne duk ya ɓatar da mutum biyu da abu ƙwaya ɗaya. Shi cewar an haifi Annabi Isa daga Sayyida Maryamu kawai. Saboda haka mu musulmi sai muke ganin ƙudurar Allah da isassa tabaraka wa ta'ala a cikin haka, cewar shi Allah ba a sa masa sharaɗi, ma'ana ya yi haka ne don a gane cewar kakkaba wa sababi tasiri. Misali, da a ce haihuwa da ake yi ta zamo afsa tsari ƙwaya ɗaya tun daga farkon halitta zuwa ƙarshen halitta, to sai an samu wasu wanda suke ganin cewar kawai haɗuwar aure ne kawai take sawa a samu haihuwa. To da Allah ya tashi tabaraka wa ta'ala, sai Annabi Adamu ba mahaifi ba mahaifiya, sai Nana Hawwa'u daga Annabi Adamu ba mahaifiya, sai zo ya Annabi Isa daga Nana Maryamu ba mahaifi, mu kuma sai yi mu da uwa da uba. An fahimta? Dan ka gane shi komai abunsa in ya nufa kawai kun fa yakunu ne, ba abin da ya fita daga cikin haka. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Saboda haka wannan kun irada in ta ta'allaka da samar da abu, kawai za ta samar da shi, ko da sababi ko ba sababi. An fahimta? Dan haka mu Annabi Isa alaihi salam sai ya ƙara wa samar da shi a irin wannan yanayi, sai ya ƙara wa musulmi yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala da yadda da ƙudurarsa. A daidai lokacin kuma Nasara sai suka ɓata cikin irin hanyar da aka samar da Annabi Isa. Su ma Yahudu sai suka ɓata cikin hanyar da aka samar da Annabi Isa. Su waɗannan wuce gona da iri suka yi gurin kai shi inda Allah kuma bai kai shi ba, saboda mamakin ya kai musu mutuƙa, sai suka kai shi inda Allah bai kai shi ba kuma. Su kuma waɗannan Yahudawa hanyar da aka samar da Annabi Isa ɗin, ita kuma sai suka shigar da shakka a cikinsa, duk sai suka ɓata.
Na'am.
Kaga abu guda ɗaya Allah ya hukunci uku a ciki, tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To haka lamarin sa yake, ko me aka da haka ka daina damuwa wani lokacin.
Na'am.
In kaga an ƙi karɓar shiriya, kakka damu, mai shigar da shiriyar ne mai so ta shiga ba.
Haka yake.
Da abin da za ka yi wani, ko me za ka buɗe mai, maimakon ya daɗa ganewa sai ya daɗa daji, ya daɗa bazuwa. To mai shiryar wannan ne, mai shiryar ne bai nufo shi da shiryar ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga haƙurƙurtar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in alaika illal balag, ya rasulullah, ba abin da yake kanka kawai sai dai ka isar. Eh, a isar kawai, mu kuma shauran al'amari yana wajen mu.
Mm.
Mu kuma shauran lamari yana wajen mu. Eh, to in kaga kuma wani canji, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi irada ta kai tsaye yana so wani ya shirya, kuma kaga an ga shiryar, to nan kuma wato martaba ce.
Na'am.
An fahimta? Riguna ne alaihi salatu wassalam yake da su. Yau wato akwai rigar da ya shiga, kuma wannan rigar kuma shikenan sai ga Allah ya yi masa wato ba shi dama a cikin tasarrufi cikin mamlakarsa, kuma wanda duk abin da ya so din sai yi.
Ƙwarai.
An fahimta? Da irada Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm. Na'am.
Eh, subhanahu sallallahu alaihi wasallam. So da haka shi ma akwai tanazzulatu a cikin haƙƙin alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Yawwa, to da haka shine wannan. Duk abin da Allah ya so zai iya shirya wani da shi, kuma zai iya batar da wani da shi. Da haka kakka ga mamaki.
Na'am.
Kai in ka ji wani abu ka karɓa 100% kaga kuma wani ya ƙi karɓa, to wannan kakka damu, Allah ne bai nufa ba.
Mm.
Eh, tabaraka wa ta'ala. To shine wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qabl. Eh, kada ku bi soye-soyen mutanen da tun gaba sun bata, ma'ana mabiyan kuma magabatan ku kenan da shugabanninku, kada ku bi su kan bata. Ka zo ka ce ku kai suwana kake bi, ko sun yi daidai ko kai ko ba su daidai. Hal ana illa min gaziyata in gawat gawaitu in turshid gaziyatu arshudu. Kar ka zama haka.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Ai ni malamin mu ko me ido kawai shi za mu bi, duk inda ya koyi gaskiya ko bai gaskiya ba shi za a bi. Ba wanda ake wa makauniyar biyayya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
An fahimta?
Yawwa.
Yawwa, in ba shi ba kowane ne. To Shehu Ibrahim ya ce yusibu taratan waya kuɗi taratan, zai iya yin daidai wani lokacin, wani lokacin kuma yayi kuskure, wani lokacin yayi daidai.
Gaskiya ne. Mm.
An fahimta? Sau da haka Shehu Tijjani radiyallahu ce idza sami'tum anni shay'an fazinu bi mizani shari'i.
Mhm.
In kuka ji an ce na ce, ku auna da ma'aunin shari'a, wanda yayi daidai ku karɓa, wanda ya saba ku bari.
Gaskiya ne.
An fahimta? Yawwa, ya ce ko mun lana qa'idatun wahidatun alaiha tubuna jami'ul usuli.
Yau. Ƙwarai.
Muna da wata ƙa'ida ƙwaya ɗaya wadda a kanta duk wani asali ake gina shi, shine annahu la hukuma illa lillahi wa rasuli.
Gaskiya ne.
Cewa lamarin da sha'anin ba mai hukunci sai Allah da manzansa. Wala ibrata fil hukumi illa bi qaulillahi wa qauli rasuli.
Gaskiya ne.
Ba a yin izina a cikin hukunci a ce abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, sai da faɗin Allah da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa inna aqawilal ulama'i kullaha ba'ilatun illa ma kana mustanidan li qaulillahi wa qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Maganganun malamai duk ƙarya ne, inji Shehu Tijjani, ya ce sai in ta jingina da maganar Allah ko ta jingina da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta?
Na'am.
To wannan shine asali.
Yawwa.
Yawwa, shi yana ci anasba khilafin baina daha wa ghairihi yarahu labibun ghairu aini amai.
Mhm.
Ba a danganta saɓani tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani. In Annabi ya magana shikenan kawai, sab'an wada'atan li qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alal aini war ra'as, asunku ya a karɓa, kamar yadda Imamu na Imamu Darul Hijra ya faɗa, Imamu Malik ko.
Gaskiya ne. Mhm. Na'am.
Yawwa, duk wani zance ana karɓa ana juyarwa sai zancen ma'abocin rauda alaihi salatu wassalam. An fahimta? Yawwa, shine in dai zance nasa ne sai a karɓa, amma ba a kowa makauniyar biyayya.
Na'am. Na'am.
An fahimta? Yawwa, duk wanda za ka bi, ka bi idan ka a buɗe.
Gaskiya ne.
Abinda aka ja ka na kan daidai ka bi, abinda ba na kan daidai ba kuma ka bari.
Ka bar shi.
Na ba ta an fahimta. To shine.
Mm.
To Allah ya ce wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qabl, kar ku bi soye-soyen zuciyar wasu mutane wanda sun bata tun gaba.
Mm.
Ma'ana dai magabatanku da shugabanninku kenan wanda suke kan bata tun kan aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa adallu kathira, kuma suka fitar da tili daga halitta saboda halakar da su da suka yi. Wa dallu an sawa'is sabil, suka bata gabarin tafarki wanda yake madaidaici. Imamul Qurtubi ya ce maimaita wannan addalal ɗin da aka yi ta yi ishara ce cewar annahum dallu min qabl wa dallu min ba'd, sun bata tun gaba kuma daga baya ma suka zo suka bata. Abin nufi da al-aslaf kuma waɗanda suka sunnanta bata suka yi aiki da ita daga shugabannin Yahudu, daga shugabannin Nasara. An fahimta? Amma ayat ta jage zanta har cikin musulmi. An fahimta? Duk abin da za a jaka a jaka kan daidai. An fahimta? Kan daidai abin da yake warwara, duk abin da ya saba to ka a jaka kan nan. Ina ba ta an fahimta. Eh, to shine. Na'am.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Na'am.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Allah an ci waɗannan da suka kafirce daga bani Isra'il. Allah an ce su akan harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa ɗan Maryamu. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance su cikin Zabura, littafin Annabi Dawuda kenan, da kuma Injila, littafin Annabi Isa. Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas, Allah ƙara musu yadda, ya ce Allah an ce su da dukkan harshe. Allah an ce su a zamanin Annabi Musa cikin Attaura, a zamanin Annabi Dawuda cikin Zabura, a zamanin Annabi Isa cikin Injila, a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani. Malaman tafsiri suka ce Yahudawa lokacin da suka ƙetare iyaka a cikin sha'anin ranar Asabar, Annabi Dawuda ya musu baka addu'a, Allah ya shafe su ya mai da su birrai. Su ko ba abota darba wanda karatunsu yana gaba kaɗan, yayin da suka kafirce da Annabi Isa, Annabi Isa ya musu bakar addu'a, aka shafe su aka mai da su aladu. Waɗancan su aka hana su yi ran Asabar, aka hana su yin kama kifi ranar Asabar. Saboda haka kuma da jarrabawa ta Allah, sai Allah ta'ala ya zamo ya sanya kifin ran Asabar ya fi zuwa, ranar da ba Asabar ɗin kuma ba kifin. Istatihim hitanu yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'tihim. Eh, Allah ya ce ran Asabar kifin sai ya zo gashi nan shur'an baza baza akan da ka sa hannu waye ka kama. Wa yawma la yazbituna, ran da ba Asabar ɗin ba kuma la ta'tihim, kifin baya zuwa. Allah ya ce mun yi haka dan mu jarraba su, kuma muka ce ka a ɗauka ran Asabar ɗin. Sai shi ɗan ya kitsa musu dabara, ya ce to abinda za ku yi, ku dinga saka abin kama kifin ranar Juma'a da yamma. Ran Juma'a da yamma ya ku saka. Idan kuka saka ran Juma'a da yamma, to duk kaga abin zai kakkama muku kifin ran Asabar, duk in ya zo sai ya shishige ciki. To kar ku ɗauka ran Asabar ɗin, sai ku bari sai ran Lahadi, sai ku zo ku ɗaɗɗauke ita abar kama kifin. To ya tsara musu haka, wai Allah za a yi wayo. To shine Annabi Dawud ya la'ance su, shine duk aka mai da su iradatan ko yawwa. Bayan an samu wasu wanda suka dinga yi musu wa'azi, Ko Yawwa, suka dinga yi qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikum aw mu'azibuhum ko azaban shadidan ba qalu mu'aziratan ila rabbikum.
Na'am, ƙwarai. Azaba.
Me yasa kuke yi wa mutanen da Allah zai halakar da zai ce hanzari dan mu yanke hanzari ka in azaba ta zo mu ta shafe mu.
Allahu akbar.
Ko ba za su bari ba Allah ya ga dai ba ma tare da su kuma ya ga mun fito mun gaya musu. Ina ba ta an fahimta.
Na'am.
Yawwa, to shine sai na Abdullahi da Abu zai ce to dai mun ji Allah ya gaya mana makomar su wanda suka aikata mummunan abin ya halakar da su.
Na'am. Na'am.
Sannan waɗanda kuma suka dinga wa'azi mun ji Allah ya gaya mana makomarsu.
Na'am.
Yayin da lamarin mu ya zo Allah ya ce an jainal ladzina yanhauna anis su'i wa akadna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukuna. Su waɗannan an halakar da su, su kuma waɗannan da suke wa'azi Allah ya ce mun tsirar da su. Ya ce to kuma Allah bai gaya mana wanda suka yi shiru ba, ba su yi wa'azin ba.
To.
An fahimta?
Na'am.
To kaga kamar akwai tsoratarwa kenan ga barin kaga ana yin barna ka kai shiru. Alal aqalli mu a al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kakka wuce mataki na uku.
Na'am.
Dan in ka wuce kuwa walaysa wara zalika habbatu khardalin min imani.
Subhanallah.
Shine in kaga mummuna ka kawar da hannu. In ba za ka iya ba da harshe. In ba za ka iya ba ka ƙi abin a ranka. Bayan nan kuma babu ko ƙwayar zarra ta imani mutum kaga ana yin munkari ba abin da ya dame ka. Ko a ci gaba ko a yi to wannan kai ba mumini ba ne. Dole ne ka zama ɗayan ukun nan, ko ka kawar, ko ka yi magana da baki ka kai wa'azi, ko kuma ka ji abin a ranka baka so ba da kana da iko da ka hana. An fahimta? Yawwa, ka zo wucewa ka ga ana DJ mata da maza ana rawa. To dolanka in kana da ikon da zaka ce a tashi a tashi, in ba ka da iko sai dai kai wa'azi kai wa'azi. In ba ka da ikon yin wa'azin to alal aƙalli ka ji dai baka ji daɗi ba.
Na'am.
Eh, baka ji daren ka bai ma daɗi ka ga 'ya'yan musulmi suna yin wannan muguwar ɗabi'ar ba dan saɓa wa Allah ne. An fahimta?
Na'am.
Lokacin sallah to ko ma wani lokaci ne caɗuwar mata da maza ana rawa ai haramun ne. Ina fata an fahimta. Sannan kuma sai ya zo ya haɗu da lokacin sallah shi ma laifi kan laifi, kuma wai wannan wai murna ake yi ta biki. An fahimta? Wai murna ake yi ta biki a daidai lokacin da ya kamata a sujjada a gode wa Allah. Mata suna nan sun fi dubu kaza suna neman abin da ke kika samu, suna ta addu'a, suna ta sujjada, suna ta ruku, suna ba da kuɗi a yi musu addu'a kan su samu miji.
Ƙwarai.
Ke kuma kin samu, maimakon ki wa Allah godiya kuma sai kika gayyato shedan, kike yin aikin shedan. An fahimta? Kuma ake so in an je gidan aure a ga daidai. An fahimta? Kaga ai da matsala. Yauwa, shari'a dai bata hana kiɗa ku kaɗai mata a gida isu isu ba maza ba.
Na'am.
An fahimta? Shari'a bata hana ba. Wannan yana daga cikin abin da ma shari'a ta kwaɗaitar, amma isu isu. Amma ba a fito bakin layi bakin titi ana rawa kowa yana gani ana wucewa ba, wannan ba daidai ba ne. To in ka ga wannan sai ka ji cewa abin bai maka daɗi ba. An fahimta? An ka ji ko kamar washin wuƙa gaban doki to ka tuhumi imaninka.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To shine nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa wato aka sha su waɗancan mutanen Annabi Dawudu a yadda aka yi musu kenan akan sha'anin sin kifi da aka hana su.
Na'am.
Su ko mutanen Annabi Isa suka nemi a sako musu abinci daga sama.
Na'am.
Aka amsa cewa za a sako, amma fa aya ne. Ita kuma aya in aka yi ta kuma sai aka wato ƙiba da haƙƙinta aka butulce wa Allah, to fa azaba ce take biyowa baya.
Na'am.
Labudda. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna ko sana a wani guri Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhawifa.
تخويفا.
Ba ma zuwa da ayoyi sai don tsoratarwa. Kuma in muka zo da aya to a sunkuya a karɓa a gode wa Allah kuma a bi Allah.
In aka ƙi kuma to azaba ce za ta biyo baya. Shi yasa ka ji ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina, sai ce wa ayatan minka, ta zamo aya daga gare ka. To anan ƙalubalen yake, ta zama izina, wata aya daga gare ka wadda za mu gani izina. In kai mana aka bito shi kenan fa lillahi alhamdu, in kuma suka bidirce abin da ya biyo baya su suka jawo ayatan minka. An fahimta? Warzuquna wa anta khairur raziqina. Allah ya ce qala Allah ya Isa inni munazziluha alaykum, ko? Amma a gaba ya ce fa man yakfur ba'du minkum, ko fa inni u'azzibu azaban la u'azzibu ahadan min al'alamin. Kaji zan sako da ita, amma in na sako da ita wanda duk ya butulce wannan ni'imar da nai daga cikin su wanda suka nemi a yi musu wannan abu, to zan masa azabar daban wa ɗaya a cikin talikai ba wannan. Ita aya haka take. To mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi ta neman aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya Allah ya ga manzo Allah sallallahu ya rasula, ka rabu da su, ka kwantar da hankalinka, al'ummar kamar huma ce, a bari wa rahama ce. Ba abin da ya hana mu zo da ayoyi face magabatan al'ummarka sun ga ayoyin ƙaryata suka yi. Ita kuma aya in muka yi ta aka ƙaryata, to abin da zai biyo baya ba kyau. An bayyanta? Eh, saboda haka shi yasa muka ƙyale, sai aka ƙyale su duk abin da suka nema. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce a ƙyale su yawwa, saboda gudun kada a yi kuma su ƙi karɓa kuma wani abu ya biyo baya. To shine, to Allah ta'ala ya ce kanu la yatanahawna an munkari, sun kasance ba sa hana shashin su ga wato shashin su baya hana shashi an munkarin ga wani mummunan abu, fa'alu ba aikata shi suke yi. An bayyanta? Ba sa hana junan su aikata wani mummunan abu, aikatawa ma suke. Labi isa ma kanu yaf'aluna, wadan abin da suke aikatawa ɗin nan. Eh, Allah wadaran abin da suke aikatawa. Saboda haka Imamu Zamakhshari, Jarullah kenan, ya ce wannan mamaki ne daga mugun aikinsu wanda aka ƙarfafa shi da rantsuwa ta labi isa ko? Ya ce to yana tausayawa musulmi wajen bijirewarsu gabarin hana junansu abin ƙi, kamar cewar babu wani abu da suke karantawa a cikin musulunci na littafin Allah cikin isa mutuƙa na narko a cikin wannan babin. Ya ce kamar a ƙur'ani ba a wato yi wa'azi da jan hankali sosai akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba, wanda duk abubuwan da aka tsinci kai a ciki duk yana daga cikin wannan. An bayyanta? Ya zama na shi umarni da kyakkyawa ɗin da hani da mummunan ya yi ƙaura, ya yi ƙaranci. An bayyanta? Musamman waɗanda za a fuskanta a gaya musu gaskiyar, a gaya musu abin da suke yi ba daidai ba ne, to sai ka ga ba a iya gaya musu. In ka ga maluma an fuskanto ana wa'azi, to mu talaka ake wa'azi. An fahimta? Amma aka je gaban honorable da excellency, sai ga kuma ana ta yaban excellency, kuma dan wani abu aka gani, yan mage aka gani a gaban excellency, sai an ja ma hadisan falalatta. Mage in aka gani abu yana da ita, to sai an ta karanto mai falalatta, ai hadisi ya zo kaza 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 kaza. Maimakon a gaya mai cewar honorable ko excellence, talaka suna cikin wahala da asibiti ba magani, hanyoyi kaza, maimakon a je a sauke masa wannan wa'azin, a dan wani abu za a gani dan ƙarami wanda bai za kara karya a shari'a ba, sai a bar wajibi, sai a kama abin da yake mustahabbi na can ƙasa ba. Gaya masa wani falalar kiwon mage ga kiwon mutane. Alhaji, ka ciyar da mutane suna cikin wani hali, ka zo ka ce kiwon mage, ka zo kana gaya masa falalar kiwon mage bayan ga jama'a da yunwa an bar su. Ina fata an fahimta. To waɗanda za a fuskanta kullum galibi ga gan an fito talaka dai su suke shan wa'azi, su suke shan faɗa, su suke shan kaza. Amma su waɗannan shugabannin sai ga kuma kullum ana ƙoƙarin ba su hanzari ma, ana ƙoƙarin ba su kariya, ai mu ɗin mu ma Kaza kaza, haka ne, mu ma da namu laifin ba shakka. An fahimta. Amma yadda zaka kalli talakawa kai musu wa'azi, to haka in ka je gaban shugabannin su ma sai ka tsaya ka gaya musu gaskiya. An fahimta? A faɗa musamman malamai su ne za su isar da saƙo. Abligu hajata man la yastadiu iblaga hajati wa man ablaga sultanan hajata man la yastadiu iblaga hajati thabbata Allah ta'ala qadamaihi ala sirati yawmal qiyamati, ko kuma qala alayhi salatu wassalam. Ku isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatarsa ba. Wanda ya isar wa da shugaba buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatarsa ba, to Allah zai tabbatar da digadigansa ranar alƙiyama akan sirati, ba zai zame ba. To amma ba zai yiwu a je yanzu ta kai shugabannin ne ma suke wa malaman wa'azi. Ko a na gani wannan tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido da ya je wa wani malami ta'aziyya, sai Sule Lamido ɗan shi ya zama shehin ai, shi kuma wancan shine almajirin, yana tsuguna a gabansa, shi kuma Sule Lamido ɗan shirin yadda ga gaba saraki haka yana ta zubo wa'azi. Ya gama wa'azi ya sillike shi a fakaice da sunan wa'azi, ya tashi ya tafi ya bashi, aka ɗauka aka sa. An fahimta? So haka na ga shi ma gwamnan Bauchi ya wani malami ko shi ma ya je masa ta'aziyya, shi ma ya tashi ya sillike shi, ya yi masa tatas ya aje. To kaga ai lamari ya zama wato sama ta koma ƙasa kenan. An fahimta? Ba haka su Imam Maliku suka yi ba, Allah ƙara musu yadda. An fahimta? Yawwa, su shugaba za a gaya mai gaskiya. Yawwa, za a gaya mai gaskiya komai ɗacin ta ya karɓa ko kai ya karɓa kuma wannan ruwansa. Ina fata an fahimta. Yawwa, to malamai su ne masu isar da saƙo na girmamawa ga shugabanni na talaka. To kuma sai ya zama iya mu talaka ake wa'azin su, kuma shugabannin ba a musu wa'azin. Kullun ƙara yanzu harkar kidnap ɗin nan ta satan mutane, sai ka ga maimakon a tsaya a fuskanci su shugabannin a gaya musu su samar da tsaro su yi abin da ya kamata, sai kuma a dawo kan talaka kuma a yi ta faɗa, a yi ta cewa wane ne wane ne, kada ma a ma daina ba da kuɗin fansa, a yi menene da shauransu. Na ba ta fahimta. So ana da buƙatan a kai wannan matakin, a fara kaiwa matakin tun da dai jami'an tsaro sun yadda suna da ƙarfin da za su iya kawar da waɗannan ɓata garin. To a yi wa gwamnati wato a dame ta da surutu kan cewar lalle lallai su ba wa jami'an tsaro damar da duk ya kamata su bayar ta yadda za su shiga su kawo ƙarshen waɗannan matsaltsalin. Shine a matakin da ake ba a kai matakin da za a ce a zo matakin cewar to koma daina ba da kuɗin fansan nan za a dinga haƙura ana sarayar da rayukan dan a ceci wasu rayukan. Ai ba a zo wannan matakin ba. An fahimta? Yawwa, talaucin Najeriya da raunin gwamnati Najeriya bai kai haka ba. Ya gani bai kai ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Dole ne a dinga umarni kyakkyawa, a dinga hani da mummuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari wa la ta'khudunna ala yadi zalimi wa la ta'durunnahu 'ala al-haqqi wa la taqsurunnahu 'ala al-haqqi qasran aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum ala ba'din wa la yal'anannakum kama la'anahum hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ku umarni kyakkyawan aiki, ku yi hani da mummuna, ku hana azzalimi yin zalunci, ku sa dole ya tafi akan gaskiya, ku takaita dole ya tafi akan gaskiya, ko kuma Allah ya buga tsakanin zuciyarku ya sanya saɓani, kowa ya dinga ƙin kowa.
Subhanallah.
Wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan, wannan yana jin haushin wannan, wannan. Sai in haka ta faru kuma ƙarshe sai a faɗa cikin tsinuwa kamar yadda su ma na gaban suka, magabatan su ma suka faɗa cikin tsinuwa. An fahimta? Dole ku dawo da shugabanni kan gaskiya, ko azzalimi a dawo da su kan gaskiya. An fahimta? Ɗan uwa, muna taimakawa wajen tura waɗannan azzaluman, muna tura su wannan mun san azzalumai ne muna tura su. Mutanen kirki za su tsaya sai mu ki mu zaɓe su, sai wanda yake an san azzalumi ne, kasur gumin ɓarawo, riƙaƙƙe, banda sata ba abin da yake yi, a ce an biliyan kaza, biliyan kaza, biliyan kaza, ina take? Baka ganta ba, baka ganta ba. Duk watan duniya kowace jiha za a turo mata biliyan kaza, biliyan kaza, amma ya ga ina take, ina biliyoyin nan suke, me ake yi da su, kai baka gani ba. Ina fata an fahimta.
Na'am.
To.
To shine labisa ma kanu yaf'aluna ko tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru. Kana ganin tiri daga cikin yahudu suna wato hada ƙauna da soyayya tsakaninsu da mushrikai dan kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kiyayya ga mu'minai. Yawwa, abin nufi ka Abul Ashraf kenan da shi da mutanansa. Yawwa, yanayi yana kai su har su je su hada kai da mushrikai duka, tare da dai kiyayya da take junansu, amma dai saboda a hada wa musulunci tukutu tana sa suna haɗe kai akan haka. Labisa ba qaddamat lahum anfusuhum, wadan abin da wato rawukansu ta gabatar musu na daga aiki, wato dan makomarsu a ranar lahira. An saki Allahu alaihim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fushi gare su ta wadan abin da suka gabatar wa lahirarsu. Me abin da suka gabatar wa lahirar nasu shine fushin Allah Tabaraka wa ta'ala gare su da uqubarsa. Wa bil azabi hum khaliduna, sannan su ababan wato dawwamawa ne a cikin wutar jahannama, a cikin azabar wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Walau kanu yu'minuna billahi, da sun kasance sun ba da gaskiya da Allah, su yahudu ɗan nan, wannabi sun ba da gaskiya da annabi, wato annabin su kenan ko, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar masa na littattafai, mattakazuhum awliya'a, da ba su riƙi mushrikai wato mujibinta ba. Inda sun yarda da Annabi Musa, inda sun yarda da attaura, to da ba su riƙi mushrikai su zama aminansu ba. Walakin na kathiran minhum fasiquna, sai dai tili daga cikin su Yahudawa sun kasance fasikai ne, wato masu fita ne ga barin imani, masu fita ne daga da'ar Allah azza wa jalla. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Aka ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya cikan malam.
Amin.
Dan Allah malam, muna so a ja hankalin iyaye akan 'ya'yansu da suke buga knockout, kada a ɗauki mataki iyaye su ga an cutar da yaransu.
Na'am.
Allah mai da gida, Allah ya mai da malam gida lafiya.
Gaskiya ne. Akwai wato knockout, wata basifa ce da ta shigo mana da azumi. Wallahi muna asham za a dinga bubbuga wa mutane, sai yara su zo suna bubbuga abin nan. Ko haka muke muwa a can, wallahi abun ba daɗi, abun yana damuna ƙwarai. To ashe nan ma ana yi. To gaskiya dai bai dace ba wallahi, gaskiyar magana. Saboda haka, amma inda tushen abin yake, in ana so a yi maganin matsala, to tushen ta za a yi magani. Me tushen matsalar shine wato suwaye suke siyarwa. An fahimta? Sai a san waye yake sarowa, waye yake siyarwa. Kaga in aka yi ƙoƙari aka daƙile mai siyarwar, kaga sai a kaga an yi maganin matsalar. Amma in dai za a bari a siyar, to yau in an hana wannan, gobe kuma wani zai je yi, kuma wani an ga yayi wani ba za a gani ba. Saboda haka a unguwa, saboda haka sai a bincike waye yake saro abin nan yake saidawa. To sai a je a yi masa nasiha, shi ma ba faɗa ba hayaniya ba waye ba, a yi masa nasiha a ce da Allah ya nemi wata sana'ar, wannan ya bari, akwai shiga haƙƙin musulmi a watan Ramadana. Saboda haka sai a gaya masa haka ya bari. Idan bai bari ba, ko waye, to ga sa sai nan sai a zo a kashi. Saboda haka su kuma su ɗaga shi ga hukuma. Hukuma sai ta yi masa tsawa, ita ta san me za ta yi masa, ta yi masa tsawa. Ina ba ta fahimta, ka a kai ga cewa ko za a daki mutum ko za a yi kaza, a kawo shi gurin hukuma, su kuma su san menene abin da za su yi wa mutane. Sannan kuma muna kira ga su ma duk masu sai da abubuwa, me amfaninsa ne? Ba amfani, cutarwa yake wallahi. Wallahi in aka buga sai ka ji gaban ka ya waɗi. Wallahi muna sallah sai ka ji gaban ka ya waɗin aka buga. So abu ne ba zato ba tsammani, kawai ka ji abu yana tashi. To akwai za in mutum ya ce Allah isa, wallahi Allah ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Saboda haka mutane, iyaye a ja, musamman iyaye maza, dan su iyaye mata ƴaƴansu sun fita ai ba su san me suke ciki ba. Iyaye maza a lura da ƴaƴa, gaskiyar magana. Muna da sakin yara ne barkatai, wallahi babu lura, babu kula, babu yin abin da ya kamata. Saboda haka da Allah muna kira, muna kira, muna ƙara kira, masu sai da abin nan su bari, kuma masu bugawa ku bari. In ba haka ba kuma Kwamitin unguwa duk wanda ya kama to zai kawo shi gurin Asaini, shi kuma Asaini zai danka shi hannun hukuma, kuwa ba sani ba sabo. Yawwa, Allah ya sa a daina. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Daren 16 ko?
16 na.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Sallah ta daren yau raka'a 10, sallama 5. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, iza zilzilatul ard zilzalaha 10. Amma in iza zilba za ta samu ba, yi qul huwallahu 10. In an idar sai a karanta ya hasibu 100. Sallah raka'a 10, sallama 5. Kowace raka'a Fatiha ɗaya, iza zilzilatul ardu zilzalaha 10. Amma in bata samu ba, ayi qul huwallahu 10. Idan an idar a karanta ya hasibu 100. Allah ya datar da mu. Na'am.